Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 17. Wallahi ba ni ba ne, asali ma ban santa ba, sai sadda kuka ɗora wa kanku wahalar taimakonta. Ba za mu ga wahala ba. Ni dai kowa ya yafe min, na tuba. Ganin babu wanda ya amsa sai ya fashe da kuka kamar yaro har da hawaye. Dadi ne ya kamo sa ya zaunar, ya so mai masa nasiha mai ratsa zuciya. Sai amsawa yake kamar gaske, alhalin ko ta bayan kunnensa ke shiga. Dadi, ka bawa momi haƙuri, kada police su zo, wallahi ina jin tsoron su. Kashe ni za su, dama suna neman sanadin dukana, don ba imani gare su ba. Insha Allahu za ta janye, amma bisa sharaɗin za ka daina duk abin da kake mara kyau. Eh, na amince zan daina. Ai kaga ta ranar da ne gamo da ifritin aljani na, ban kuma yin dare a waje ba. Dariyar dole Hamid da Dadi suka sanya, banda momi da hawa yake bin fuskarta, dan a mahaukaci take kallon sa tunda har ya so maganin aljanu. Tam, ya isa kuka, babu wanda ya isa tafiya da kai in har ina gidan nan, sai kai ƙoƙarin cika alƙawari. Zan cika Allah ko Daɗi. Masha Allah. Tashi ku tafi, ban sake jin hayaniya a tsakaninku. To Daɗi. Muhammad ya amsa tare da fice da sauri. Hamid ya matso ya dafa momi ta kalle shi. Ya girgiza mata kai ya share hawayen fuskarta. Ta yi ta motsa baki a hankali ta ce, in kuka ga ba a tafi da Mahmud ba, an zane min shi ba, to bana numfashi ne. Aminatu, ban san ki da kafiya ba. Hobbi, ka bar ni abin da ya dace, kada ka shiga haƙina, ka bar ni da yin kafara. Aminatu, ai ban jikin rantse ba, ko ban rantse a fili ba, na yi a zuci. Dan girman Allah, ka bar ni na miƙa shi ga hukuma su ladabtar min da shi, ko ya gane ba tsoronsa ake yi ba. Aminatu ba, Daɗi, kada ka hana ta abin da yake daidai ne, wataƙila hanyar shiryuwarsa ne ya zo. Shiru yana kallon sa ba tare da ya koma cewa komai ba. Ya tashi ya shige bedroom ɗinsa. Hamid ya sauke numfashi ya riƙe hannun momi, ta kalle shi ya sakar mata murmushi tare da cewa, tunda na iso ƙasar nan ban samu hutu ba wallahi, ko barci ban samu mai kyau ba saboda waɗannan matsaltsalin da na ci karo da su. Sorry aminina, yau za ka yi barci ka more da yarda Allah, domin yanzu police za su iso su tafi da matsalar gida. Momi, yanzu kuma? Eh, saboda in na bari gari ya waye, Hubbi zai yi nasara a kaina, sannan Mahmud zai iya gudu dan na hango hakan a cikin idanunsa. Amma momi, kina ganin in sun tafi da shi za a samu nasarar dawowarsa natsuwarsa kamar farko? Insha Allah hakan nake hasashe, saboda wuri na musamman za su kai shi su hora shi tamkar yadda DPO ya sanar min, kuma ya bani tabbacin zai natsu dan sun sha horar da marasa ji irinsa kuma an yi nasara. To shikenan, Allah ya sa a dace. Amin. Kiran da ya shigo wayar da ne ya katse musu firarta, ta daga. Oke, mutum ɗaya ya shigo, ga nan ficewa. Momi, wai har sun zo ne? Da kai ta amsa masa ta miƙe, suka fice harabar gidan tare. Arrest him, Inspector Hashim, don't allow him to go. Momi ta furta cikin buɗe murya. Mahmud wanda ke shirin ficewa ta ƙaramin ƙofa, ya waiwayo jin maganarta. Fahimtar da ya shi Momi ke ba da umarni da a kama, ya jefar da jakar da ya goya wanda ya loda kayansa, ya kwasa da gudu zuwa side ɗinsu. Amma kafin ya kai bakin ƙofar shiga falon sun, Inspector Hashim ya danƙe sa. Ka sake ni tun da ban yi wa kowa sata ba, ya ambata cikin nishi. Tafi da shi Hashim, kuma ka tabbatar an gyara masa zama. Kada ku duba matsayina a gare shi, babban burina a lallasa shi yadda ba mai iya gane kamanninsa. Sannan alƙawarin da kuka yi min ku cika shi don girman Allah. An gama hajiya, dama irin su muke nema, masu wulaƙanta iyaye da bajirewa umarninsu, kuma za mu baki mamaki akan abin da oga ya sanar miki. Na gode. Sannan kada a bawa kowaye belinsa har sai kun ji daga gare ni. Shikenan hajiya, yadda kika buƙata hakan za a yi. Thank you, Inspector. You are welcome ma. Mommy, na tuba, wallahi na ba Allah da manzansa na biki. Ba zan sake daga miki murya ba, wallahi na fita hanyar ɗiyarki da ma kowa na gidan nan. Ki taimaka ki janye kalamanki, wallahi kashe ni za su yi dan ba su ta imani. Shikenan, kaga mun huta da mai kunnen ƙashi. Wayyo Allah, Broza ka sa baki kada su tafi da ni, na tuba na daina duk abin da nake yi. Mommy, ki yi haƙuri a barsa sai in ya sake. Inspector, ku wuce da shi. Na gaji da jin shirman nan. Ta yi magana cikin aunawa Hamid mugun kallo. Da sauri ya ja ba yana goge kwallar da ya taru a kwarmin idanunsa. Duk magiyar da Mahmud ke yi bai rusuno da zuciyar Momi ba, sai da ta jiyo tashin motar su sannan ta nufi ciki. Hamid ya biyo ta suna zuwa bakin shiga falon, ta ɗaga masa hannu ba tare da ta jiyo ba ta ce, tafi ka kwanta ka samu hutu, dan bana buƙatar wata magana yanzu. Komawa da baya ta sauke numfashi ta shige falon tare da kullewa. Ɗakin ta shige direct bathroom ta nufa, ta sakar wa kanta ruwan sanyi.
A hanzarce ta sauke ajiyar zuciya, jin shiga ruwan cikin jikinta. Limshe ido ta, ruwan na ci gaba da jikata tun daga saman sumarta zuwa ƙasa. Ta ɗauki mintoci 10 sannan ta kashe shuwa. Ta cire kayan jikinta, ta ɗaura tawul, ta ɗauko wani ƙarami kuma tana goge sumar. Tana jin yadda tsigar jikinta ke tashi sakamakon ruwan sanyin da ta zuba wa kanta, amma ta ƙi shiga ruwan zafi domin korar sanyin. Sai da ta kammala shirin bacci zazzaɓi ya kama ta haika. Cikin bargo ta shige, jikinta na kakkarwa. Tana ta jin wayarta na ringin amma ta kasa ɗauka. "Momi, ina jin yunwa," Ruma Sawa ta ambata sa da ta shigo. San momin bata jiyo ta ba saboda zuwa lokacin ta samu barci. Cikin murya kuka ta kuma cewa, "Ti zan sha, kuma har jiri nake gani." Jin bata amsa ba sai ta zauna gefen gadon ta soma kuka tana taɓa jikinta. Cikin barci take jiyo kukanta, ta tashi ɗauke da salati. "Lafiya dota, ke da waye?" Ce maganar muryarta a shaƙe. "Ba kowa, yunwa dai nake ji, na kasa barci, sai motsi nake ji a daidai nan wurin." Ta nuna ƙasar cibiyarta. "Shine zaki kuka?" "Momi, to ai ke ce ina ta kiran ki kin ki amsa min, sai na ji tsoron kada ki mutu ki bar ni." "Dota, kin san mutuwa ne?" "Eh, Malam Hassan ya faɗa min duk wanda ya mutu bai dawowa, kuma ya tafi kenan, ba za a ƙara ganin sa ba. Shi yasa nake jin tsoro in kika mutu ni ma mutuwa zan yi." "Insha Allah dota, sai na ga aurenki da ɗiyoyinki, kuma sai na sada ki da jikonki kafin na soma ga mahaliccina." "Ni kan momi, tare za mu mutu." Ta yi magana cike da yaranta. Ta Allah ya sa mu cika da imani. "Amin momi, amma ban son mu mutu har abada." Kunnen ta momi ta ja ta soma dariya cikin riƙo hannun momin. "Mu je ki shati, dan na san shine mutumin ki a yanzu." "To momi na. Amma dota, me yasa baki hada da kanki ba? Naki yafi daɗi ne." "Ba wani nan, kina dai son katse min barci." Dariya ta kyalkyale da shi. Girgiza kai momi ce tare da miƙa mata ciɗan da ta haɗa. Tas ta shanye ta haye saman gadon momin. Zama momi ce a gefen gadonta ta dafa bayan Ruma Sa'un ta jiyo cikin cewa, "Momi na, in tashi mu hira ko?" "A'a, ina dai son sanar maki ne da ki kula da kanki, banda tsalle-tsalle. Yanzu kina tare da halitta a cikinki, dole ki daina wasa barkatai. Idan kuma kika ki bari, za ki iya samun matsala wanda zai jefa rayuwarki cikin haɗari. Don haka kamewarki wajib ne, sannan yawan dariyar nan ki rage sa, domin yana rage wa mutum daraja. A wani faɗar ma an ce yawan murmushi na tafiya da imani ne. Sabida haka kada ki cika fara'a kuma kada ki ɗaure, ki dai tsaya a tsaka-tsaki. Haka ya san haka ma surutu na sanja mutum, yin ƙarya kuma kin ga ƙarya haramun ne. Don haka ki zamo mai natsuwa akan komi banda shiririta." "To momi na." Good. Wa momi, me ya ciki na ke motsi kuma kin ce na ɗauke da lata? To me shi? Baby ne. Baby kuma? Eh, to ai ma baby ce, haka daɗi ke faɗa min. Wannan nan daban ne. To a ina ya zauna? Kwanta ki barci, zuwa gobe sai mu yi maganar. To kuma daga yau in kin ji yunwa ki zauna a ɗakin ki ki shati. Ban san kina yawo cikin dare. "To momi, hakan zan riƙa yi?" Allah ya sa da gaske ɗin. Allah da gaske zan daina fitowa da dare. To yi addar shiga bacci. To. Bayan ta shafa addar ne ta kwanta, babu jimawa bacci ya ɗauke ta. Momi ta rufa mata bargo ta fice zuwa ɗakin daɗi. Har lokacin tana jin zazzaɓi. Daurewa kawai take gudun kada hankalin Ruma Sa'u ya tashi. Dan yanzu ta fi kowa damuwa da lamarin momi. Lamarin da ke ba wa kowa mamaki kenan, hatta kuwa da ita kanta momin. Bayan wata 2, momi ce zaune a ofis, kiran Umma ya shigo wayarta. Ta ɗauka cike da ladabi ta ce, "Barka da warhaka ciya Umma." "Barka mu dai Aminatu, ya aiki?" "Alhamdulillah, masha Allah. Dama na kira ki ne inda hali ki biyo tana, ina son magana da ki." "To Umma, insha Allah da na yi sallar azhar zaki gani." Tam, Allah ya yi miki albarka. Amin. Tana ajiyewar Hami ta turo ƙofar. Wacce ke biye da shi ne ya sa momi kasa amsa sallamar dai. Cikin murmushi ya zauna yana kallon Ruma Sa'u da ta tsoge a bakin ƙofa tana kallon momi cike da rigima. "Shigo mana bibi Ruma, ko kin fasa ganin momin ta? Momin taki in zo na mai da ke gida." Shigowa ta nufi jikin momi ta kwanta tana matsar kwalla. "Me damuwar mai dota?" Tura baki ji tana kallon Hamid ƙasa ƙasa. Kawai da fuska yayi cikin jin faduwar gaba. Oh, wannan yarinyar ko me haɗin da zuri'ar Salabi ba? Oho, ya ambata cikin ransa. "Aminu, momi ya dai, ko kai ne ka karya alƙawarin ne?" "Wallahi babu ruwa na momi. Samun ta ne tana kuka, wai ke take son gani.
Kin fita biki mata sallama ba. Sister Rabi'a ta yi rarrashin ta gaji, shine ya ɗauko ta muka taho. Wai haka ne bebin daɗi? Da kai ta amsa mata alamar i. Okay to, tunda kin gani kuma me na ci gaba da kuka. Bayana da cikina ne suke min ciwo, kuma da na sha tin na yi amai, ina ta jin shan fura ban gani ba. Kin tambayi Sister Rabi? Eh, ni ban san ta tana min masifa ne, a kore ta. Dama ai ta zo duba ke ne, ba zama ta zo yi ba. Haushi take bani fa momi. Oh ya rabbi, shi ne zai sa ki kuka dan tana baki haushi? Shiru tai. Zuwa can ta canza zancen ta ce, ni kan momi na gaji da jin ciwon nan. Uncle Hamid ya cire min tunda shi likita ne. Ta karasa maganar cikin kuka mai ƙarfi tana taɓa cikinta da ya soma tasowa. Is okay, daina kuka. Insha Allah ba da jimawa ba za ki warke sarai, har na kai ki school ki yi hadda Alkur'ani da karatun boko mai yawa. Na gode momi, Allah duk na kosa na warke ma. Ai an kusa dota inda rai da rabo. To Uncle Hamid, kai na wurin wasan ruwa in yi wankan agwagi irin wanda na ga suna yi a TV. A'a, gida zai mai da ke. Ai na hana yawo saboda jikinki, kuma shi ma na hana shiga ruwa. To momi, ya siyo min ice cream ko yogurt in sha sannan mu tafi. Ta farta cikin sanyin murya. Hamid, siyo mata da kaɗan har da ka zo kuma hukuma. Kada a sake kawo ta nan, ban san abin magana, ka ji ko? Ta momi, zan kiyaye. Da kyau. Kafin Hamid ya dawo ta ishi momi da surutu, ita dai da ido take binta, tana mamakin girman da jikinta ya soma, don komai na jikinta ya soma kumburowa, musamman nonuwanta wanda a da suke a shafe, amma yanzu sun taso. Ikon Allah kenan, yar 13 years da watanni ɗauke da cikin haihuwa. Ya Allah, ka bata ikon cinye wannan jarabawar. Momi, ina Uncle Mahmud ya je? Ta katse wa momi tunanin da ta faɗa. Ya yi tafiya. Yaushe zai dawo? Ban sani ba. To ki kai ni wurin sangansa. Kina son ya doke ki ne? Na fasa zuwa wurin nasa tun da mugu ne. Kin sama kanki lafiya kan. Kuma idan baki daina kiransa da mugu ba, ya dawo zan ce ya zane bakinki. Allah na bari. Na ji uwar surutu. Murmushi tai cikin mannewa a jikin momi ta ce, "Momi, wai me bebin nan da Uncle Hamid kan kira min maman baby? Yaushe ya soma kiran ki da suna?" Yau da nake kuka mana, ya ce maman baby ki yi shiru ko baby ya yi miki dariya. Jariri yake nufi, kamar yadda daɗi ke kiran ki. To ani babba ce ba jaririya ba ce. Ai wurin mu ke jaririya ce. Biki ga ina yi miki wanka ba? Eh, ni jaririya ce kuwa, tunda su ake yi wa wanka. Yauwa my daughter, akwai ganewa. Lafiya ta kuma yi cikin momin, ta yi ƙasa da murya ta jefo wa momi tambayar da ya bata mamaki. To waye baban bebin nawa tunda ni maman bebi ce? Ta ambata cikin nutsuwa. Shiru momi ta yi don ta rasa amsar bata. Da kai Ruma Sa'u ta yi ta kalli momi sai ta saki murmushi tare da farta. Ikon Allah kenan, faɗin momi. Ta ambata riƙe da haɓa ta mai da dubanta kan wani kalanda mai ɗauke da hotunan lauyoyi maza da mata. Kallon wurin momi ta sai ta saki murmushi tana mamakin riƙe abubuwa irin na Ruma Sa'u. Wato ta ce idan na kalle ta wani zubin sai na furta kalmar ikon Allah kenan, shine ta riƙe a kwakwalwarta. Momi, zan zama irin waccan matar mai kyau. Ta nuna wata matashiyar barista. Numfashi momi ta ja. Allah ya cika miki burinki. Amin momin Uncle Hamid. Yau kuma sabon suna aka bani kenan? Eh, saboda yana jin maganarki fiye da Uncle Mahmud. Wai ko dai Mahmud ɗin nan ya tafi da kurwarki ne? Yau kika ishe ni da ambatar sunansa. Me ya kurwar momi? Bakin kanki ne shi. Shafa bakinta ta yi ta tsotsi gefensa, ta yi ƙasa da murya kamar mara gaskiya ta ce, Momi to wai kuma can ki zauna, ban san yawan surutu nan naki. Ma'aikata da wacce ta ci mai kama da wacce ta ci naman aku. To na yi shiru, amma da na so in ce ne, wai me yasa ni daina garan baba mai gadi? Korarsa nai. Shi ma bai da kirki irin Uncle Mahmud ko? Eh, haka fa na yi tunani sadda na daina ganinsa, saboda ina jin sarana yana cewa mai tallan nono. Wai ta shiga ɗakinsa zai bata maɗi. Har da zan leƙa ma na ga meye maɗin, sai kuma na ji tsoro. Ban leƙa ba na dawo falo, shine ranar da na je har kika doke ni. To ai tambayar sa ne meye maɗi, shine ya soɓa taɓa. Oh ni Aminatu, ashe mun jima zaune da fasiki. Momi ta katse Ruma Sa'un cikin ambatar haka. Me fasiki kuma momi? Mai aikata saɓan Allah, wanda ya ɗauki aikata zina tamkar shan ruwa. Zina? Me shi? Shi ma saɓan Allah ne. Mai saɓan Allah dan cikin lazza ne, ita ce wuta mai raɗaɗi, in ji malam. Eh, malam ya faɗa gaskiya, amma dai babu kyau ce ma bawa dan wuta kai tsaye, Domin Allah gafurur rahim ne. To na bari. Yauwa, hakan nake so da ke. In an yi miki gyara ki amsa banda jayayya. To momin mu. Girgiza kai momin ta yi kafin Ruma Sa'un ta kuma magana. Ta yi hanzarin ɗora hannunta saman lips ɗin nata, ba don ta soma ba, ta tsuke bakin. Sai lamarin ya ba momi dariya. Ta juya fuska gefe tana yi a hankali ba tare ta bari Ruma Sa'un ta ganta ba. Shigowar Hamid ya sa ta yi hanzarin cewa, "Yau Hamid, da Allah ɗauke ta ku tafi, ko baki na ya huta da amsar tambayo wannan yar jaridai." "Wai to momi, kin gaji da gani na ne? Na haisa na ambata wannan kalmar ga diyata? Kawai dai ina son ki koma gida ki huta ne. Ni kam tare zan koma da ke. Akwai inda za ni in na tashi, ki bi Hamid ku koma gida kawai." "A'a, ni zan raka ki inda zakin." Dota. "Na'am my love." Idanu ta tsira mata tana hasko munafukan gidansu, gidan san Umma, wanda tabbas kallo ɗaya za su yi ma Ruma Sa'un su gano tana ɗauke da ciki, lamarin da momin ba ta fatar sanin. Inda ma ta ji daɗi ba zuwa gidanta suke ba, su da ɗiyoyinsu da tuni labari ya bi duniya. "Momi, Uncle Hamid ne na ji yana cewa haka ɗazun da yake yin waya da matarsa." Idanu Hamid ya zare ta ƙyalƙyale da dariya. Ya haɗe rai take ta ɗauke dariyar tata. Ta lafiya jikin momi tana kallon sa da manyan idanunta. "Dota, bisa gida, ga nan zuwa yanzu. Ina son biyawa asibiti ne a yi min allura. In kuma kina son a yi har da ke ne sai mu tafan. Ban so sai kin dawo." Ta yi maganar cikin ficewa daga ofis ɗin. Tana ficewa momi ta yi wa Hamid alama da ido ya bi ta. Ya ɗauki kayan da ya siyo mata tare da yi wa momi sallama ya fice. To masu saurare, a nan za mu dakata.